Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. A ɓangaren Khadija kuwa, ajiye candies ɗin ta yi kamar yadda matar ta faɗa mata ta yi, sannan ta zauna a tsakiya. Matar ta faɗa mata ta rufe idanu har lokacin da za ta ji alamun zuwanta. Babu alamun tsoro ga Khadija domin ta tabbatar matar ba za ta cutar da ita ba, kamar yadda ta yi mata wannan alƙawarin. Tattare doguwar rigarta ta yi, ta yi zaman Indiyawa idan za su yi bauta, sannan ta shiga jiran zuwan matar. Ita kaɗai cikin duhu tana jiran zuwan matar da ba kowa ba ce face aljana Amriya. Idanunta a rufe ta nutsu sakamakon duhun dare da kuma shirin da ya mamaye ko'ina. Bayan wasu awanni ta ji sautin tafiya na nufo inda take. Bugun zuciyar Khadija na tafiya daidai da sautin ƙafafun wacce take jira. Bum, bum, bum. Bayan matar, wato Amriya, ta ƙaraso inda Khadija take, a hankali ta shafa wuyan Khadija. Khadija ta ji ɗumin numfashin Amriya da lallausar fatar hannunta. Babu alamar tsoro tattare da Khadija. Kin kawo abin da na tambaye ki? Amriya ta raɗa mata a kunne. Gyaɗa mata kai Khadija ta yi. Good, ajiye shi a gabanki. Khadija ta aiwatar kamar yadda Amriya ta ce. T-shirt ɗin Kamal ta fiddo da ta ɗauko can gidansa. Har yanzu kina kan bakanki, ba za ki canza shawara ba? Amriya ta tambayi Khadija. Eh, a yi duk abin da ya dace. Kin san abin da ya rage ki yi, Amriya ta ce mata. Buɗe idanu Khadija ta yi, ta ɗauki 'yar wuƙar da ke kusa da ita, a hankali ta yi 'yar ƙaramar yanka a tafin hannunta, ta tara jinin da ke zuba a cikin rigar Kamal. Bayan ta yi hakan, ta ɗauki almakashi ta yanki ɗan ƙyalle jikin rigar, sannan ta ƙona shi a cikin ɗaya daga cikin wutar kendil kamar yadda Amriya ta nuna mata. Ɗan taku Amriya ta yi, ta ɗan yi nesa da Khadija, sannan ta juyo a nutse tana nufo inda Khadija take. Tafiya take tana magana cike da nutsuwa. Kin shirya? Ta tambayi Khadija. Eh, na shirya, cewar Khadija. Kin bani izini na shiga jikinki? Eh, Khadija ta bata amsa. Kin san duk wani abu da zan yi saboda farin cikinki ne ko? Eh, na sani, Khadija ta bata amsa. Kin shirya domin karɓa ta cikin jikinki? Eh. Sai da Khadija ta ɗan yi jim sannan ta bata amsa, tana tambayar kanta idan wannan abun da za ta aikata babu wani mummunan sakamako da zai biyo baya. Sai dai lokaci ya ƙure na yin wani shakku. Ta riga ta ba Amriya amincewarta, kuma Amriya a shirye take da taimaka mata. Na shirya, Khadija ta bata amsa cike da ƙwarin gwiwa wannan karan. Rayuwarki za ta canza daga yau, ne miki alƙawari. A ɓangaren Ammar, yau ya tashi cike da ƙudurin tunkarar Salma su yi magana. Yana ganin jiran ya isa haka, ya kamata ya mata magana domin sanin inda soyayyarsa ta kwana. Yana son ta da irin zuciyarsa, amma baya tunanin ƙara wani jiran. Yana jin kamar yanzu ta daina son shi, don haka yana so ta yi masa bayanin gaskiyar abin da ke zuciyarta. Hello? Lafiya kuwa? Ya mayar da hankalinsa ga Sarat da ta shigo da wasu document a hannunta. Tunanin me kake? Ta tambaye shi. Ba wani abu ba ne mai muhimmanci, ya bata amsa tare da yi mata murmushi domin tabbatar mata. Idan kana buƙatar wani abu ina nan, okay? Cewar Sarat. Insha Allah, na gode Sarat. Good. Ni zan koma a ci gaba da aiki, ka huta lafiya. Gyaɗa mata kai yayi, ta yi murmushi tare da rufo masa ƙofar. Bai san me yasa ya kasa dakatar da komai tsakaninsa da Sarat ba, alhali har yanzu yana son Salma. Kawai abin da ya sani, kasancewar Sarat a kusa da shi yana ɗebe masa kewa. Yana yin tamkar Sarat bata wuce spare tayar mota a wurinsa ba, sai dai ta fi hakan. Tana sauraron sa a duk lokacin da yake da buƙatar yin magana, kuma tana gamsar da shi game da sabuwar rayuwar da ya ɗaukar wa kansa. Yana ganin tana jiran fiye da haka a wurinsa, sai dai bai shirya wa wannan ba. Da yamma ya shirya ya je ƙofar gidan su Khadija, ya tabbatar Salma har yanzu can gidan take. Dan nesa da gidan ya faka motar shi yana tunanin abin da zai faɗa mata.
Yana cikin tunani ya hango wata mota ta faka ƙofar gidan su Khadija. Bayan wasu mintuna kuma ya ga Salma ta fito daga gidan ta ci kwalliya, tana sanye da doguwar riga mai ɗaukar hankali da takalma masu tsini da kuma 'yar ƙaramar jaka a hannunta. Ta yi kyau sosai, sai dai yanayinsa sauyawa ya lokacin da ya ga ta shiga motar. Wani masifaffen kishi ne ya rufe shi. Tambayoyi da dama na ta yi masa yawo, sai dai wacce ta fi tsaya masa ita ce, da gaske Salma ta shirya mantawa da shi? Ba zai iya ƙyale su su tafi ba. Salman shi ce, ba ta da 'yancin kasancewa da wasu mazan. A'a. Ba tare da yin wani dogon tunani ko sanin abin da zai biyo baya ba, ya fara bin motarsa a baya, yana tafe yana addu'ar mayar da hankalinsa ga tuƙi har kada ya yi accident. Bai ma san me Salma za ta ji idan ta gane alaƙar shi da Sarat ba. Yanzu yake tambayar kansa idan dama ta taɓa son shi, ba za ta iya rufe babinsa haka ta sauƙi ba. Ba mai yiwuwa ba ne wannan, Salma da ya sani ba za ta taɓa yin hakan ba. Ta yi alƙawarin gara ta mutu da ta koma rayuwarta ta baya. A ransa ya ce wataƙila wanda take tare da shi aboki ne ko ɗan uwa kawai, bai dace ya dinga irin wannan tunani a ransa ba. Bayan wasu mintuna sai ga su gaban wata babbar Four Stars restaurant. Mutumin ne ya fito daga motar ya zagayo ya buɗe wa Salma ƙofa. Duk da ɗan nisa da ke tsakaninsu, amma ya iya hango yadda Salma ke ta zuba murmushi. Hakan ya ƙara tuna masa adadin yadda ya yi kewarta, kuma komai nata ya yi kewarsa. Murmushinta, dariyarta, inda take zuba masa masifa idan tana tunanin ita ke da gaskiya. Ya yi missing ɗinta sosai. Ko da ya ga saurayin nan ya zagaye hannunsa ya riƙo ƙugun Salma, ya tabbatar masa da ba aboki ba ne kuma ba ɗan uwa ba ne. Wani irin baƙin ciki Ammar ya ji a zuciyarsa. Bai jira ko na saƙon ɗaya ba yayin da yake fitowa daga cikin motar shi, su kuwa Salma har sun shiga farfajiyar restaurant ɗin. Kulle motar sa ya yi bayan su zuwa ciki, da shigarsa ciki bai ko tsaya kula ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin da ke tambayarsa ko ya yi reservation ne. Ya nufi inda masoyan ke ƙoƙarin zaunawa. Sosai yake cikin ɓacin rai ta yadda yake jin zai iya dukan kowaye. Me kika zo yi nan? Ya ƙaraso inda suke. Ko Salma ta haɗa ido da shi, ta yi mamakin ganinsa kuma ta tsorata. Hannunta Ammar ya kamo da ƙarfi. Mu je, babu abin da zaki a nan. Waye kai da ka isa ka yi wa budurwata haka? Cewar saurayin da ke tare da Salma. Baby, kin san shi ne? Saurayin ya tambayi Salma. A daidai lokacin kuwa Ammar na ƙoƙarin fitar da Salma daga wurin ta ƙarfi. Mahaukaci ne kai, sake ni Ammar, ni ba ƴar tsanarka ba ce, ka sake ni. Yana ƙoƙarin ƙarasa fita da ita wani security ya zo ya raba su. Salma ta ɓoye bayan security ɗin. Ban san wannan mutumin ba, me yasa kuke barin kowanne mutum yana shigowa ciki? Security ba tare da ya ƙara jiran ko minti ɗaya ba ya damƙi Ammar ya fitar da shi waje. Bai kuwa sha wahalar fitar da shi ba domin yadda yake da girma, duk da kokawar da Ammar yake, amma sai da security ya fitar da shi ba tare da wata matsala ba. Za mu haɗe Salma, na rantse miki za mu haɗu. Ya ƙwalla ƙwarai yadda za ya ƙwalla ƙara yadda za ta ji shi. Ba tare da ya jira jin gargaɗin da security yake masa ba ya shiga mota ya nufi gidan Kamal. Dariyar me kake yi? Na faɗa maka fa Salma ta ci amana ta, Ammar ya faɗa cike da takaicin yadda ɗan uwan nashi bai ɗauki maganar da muhimmanci ba. Ni kuma na faɗa ba cin amanar ka ta yi ba, daman ta faɗa maka ba ta buƙatar ka yanzu. Eh, amma tana cikin fushi ne, ba hakan ba ne a zuciyarta. Sosai haka ne a ranta, cewar Kamal yana ƙoƙarin riƙe dariyarsa. Shikenan, ni zan wuce gidana. Ka kwana nan, I need your help don ban ƙarasa warkewa ba. Je ka ga Zahrarka, ni gida zan je. Shikenan, amma gobe tun da safe zan yi tafiyata domin zan je in ga Dr. Abdallah, daga nan in wuce gidan su Salma domin ban ƙare da ita ba. Yaya, akwai wani ci gaba game da lamarin Afnan? Eh, a inda Dr. Abdallah ya min bayani ta amince za ta yi magana da shi, shi ya sa ma yake son ganina. To Allah ya sa komai ya je daidai. Me zai hana ka mayar da ita gidanka? Kamal ya tambaye shi. Ne wannan tunanin nima, amma na fi son ka dawo da ita nan wurinka. Ganin in ina da aiki sosai ina tunanin za ta fi sakewa nan. Ni akwai tafiyar da zan yi cikin makon nan, akwai wasu ayyuka da nake son kammalawa kafin na buɗe workshop ɗina. Ah, daman baka watsar da wannan project ɗin ba? A'a, ni ban taɓa tunanin haka ba. A ina ka ji wannan? Na yi tunanin za ka ci gaba zuwa kana dafa min a kamfani. Ɓoye murnarka.
Na san ka jima kana mafarkin jagorantar wannan kamfanin kai kaɗai, kuma ka san ba ni da ra'ayin harkan kamfanin nan. Dama ina zuwa ne domin baka shawarwari, ganin kai sabo ne a jagorantar babban kamfani, kuma na ga kana ƙoƙari sosai, don haka ni ma zan karkata gun nawa mafarkan. I will support you whatever happens, cewar Ammar. Thanks, Kamal ya faɗa, kuma idan na dawo ina son zuwa neman auren Zahra. What? Amma wasa kake ko? A'a, ita Zahran ta amince ne? Bai yi wuri ba yanzu, kai yarinya ce fa har yanzu. Mun yanke za mu yi aure wata mai zuwa, amma tilasta ta kai ko? Kamar yaya? Me yasa zan tilasta ta? Abun ne da mamaki, ni dai na san kai da ba son rayuwa kake da mutane ba, har ma da mu, yanzu kuma ka ce min za ka yi aure. Na tabbatar ka sihirce Zahra don ta amince, ko kuma ita ce ta sihirce ka don ka fara tunanin aure. Ba yaro ba ne ni yanzu, kuma ina ganin Zahra ita ce matar da ta dace da ni, ba zan so in ɓata wa kaina lokaci ba. Ita kuma Khadija fa? Amsar Ammar ya tambaye shi. Khadija me? Tana da labari? A'a, zan yi mata maganar idan na dawo, kuma ina son yi mata magana game da abin da take wa Zahra. Ba na jin daɗin hakan domin Zahra a takure take, kuma na fahimci hakan. Ba dai sun haɗu ba, Ammar ya faɗa da mamaki yana mai ƙara matsawa inda Kamal yake kwance. Eh, akwai zafi-zafi tsakaninsu. Rayuwarka kamar shirin fim bro, ya kamata ka dinga yi min update duk sati. Me kake jira? Na faɗa maka irin son da Khadija take maka, amma ka ƙi buɗe ido. Ta faɗa min, ta fahimci mu biyu ba mai yiwuwa ba ne. Ta fahimta, amma ni ba haka yanayin ta ya nuna min ba. Haka ta faɗa ma? Da mamaki, amma ina baka shawara da ka bata lokaci, za ta dawo daidai. Zan yi mata magana, ina son ta fahimci a yi, ina son ta fahimta a yi ta ta ƙare. Allah ya ba da sa'a, amma har yanzu mamaki nake, wai za ka yi aure kuma Zahra za ka aura. Zan so kuwa ganin yadda rayuwarku za ta kasance as a couple. Ka jira Salma da Hafsat, shi ya fi ma. Yaushe za ka je ka ga mom? Daina min wannan zancen ko ne tafiya ta, ka san dai ba za ka ci gaba da share ta ba. Komai ta aikata maka ba za ka taɓa canza sunanta ba na mahaifiyarka. Ba ƙaramin hatsari ba ne abin da kake yi. Ka san darajar iyayen da suke da ita? Kai, ni ka ga tafiya ta, Allah ya ƙaro sauƙi, cewar Ammar yana miƙewa tsaye. Ka yi wa kanka karatun ta natsu dai, zan je wajen Sarat domin ita kaɗai ke fahimta ta a halin yanzu. Wace ce kuma Sarat? Bar zancen, na tafi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi. Yau dai mun yi karatun in short kuma mun yi shi gudu-gudu saboda wasu abubuwa. So a yi mana haƙuri, za a je mu gobe insha Allahu da cikakken littafin.